So da kayi googling kawai sai a watso ma. Ina ka shiga? Yanar gizo-gizo. Yanar gizo-gizo. Saboda me? Ya ba wa manzan Allah kariya. Allah subhanahu wataala sai ya ce za mu ɗaga darajarka, za mu ɗaukaka ka. Yanzu gashi kana shiga sai ko abu ne ya faru, a ina abu ya faru? Ai abu ya faru a America, ai a Palestine, ai a China, ai a Germany, ai a Brazil. Ya aka yi? Sai a ce ɗan duba yanar gizo-gizo za ka samu labari. Kana dubawa da kai satin kai googling kawai sai a watsu ma. Saboda me? Saboda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam, sai Abajal ba su tona sun ga sai Annabi a cikin nan ba. Ai su Abajal suna dawowa, sai da manzan Allah suka yi kwana 3 a cikin wannan kogo. Aka kawo manzan Allah tagoyin nan wanda sai na Abubakar ya siya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa wa taguwarsa Kasuwa'a. Kasuwa'a ita ce taguwar da manzan Allah ya yi hijira a kanta. Shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam duk ilahirin dabbobinsa Annabi yana sa musu suna. Kamar wannan ya sa mata Kasuwa'a. Akwai alfadararsu Duldula, yana da jaki ya Afuru, yana da Ufairu, yana da doki Sakabu, yana da Mahalawiyu. Gashi nan dawakan manzon Allah irin su Sakabu, irin su Darbu. Annabi duk yana sa wa dabbobinsa suna. Ko kai yanzu, ala gafarta malam, alhajin Allah, idan ka sai mota sai ka ce na sa mata Duldula. Eh, saboda me? Kayi koyi da manzon Allah alayhi salatu wasalam. Ai idan mashin Allah ya baka sai ka ce na sa mai Ya Afuru, na sa masa sunan jakin manzon Allah. Dan me? Dan ne koyi da Annabi alayhi salatu wasalam. Idan kai haka ka raye sunnar manzon Allah alayhi salatu wasalam. Ba wai sai ka sai jakin ba ko ka sai doki, a'a. Ai idan mashin ka siya sai ka ce na sa masa Mahalawihu, na sa ma dokin manzon Allah. Ka ga yadda wannan ainihin mashin ɗin naka zai yi ƙarko, Allah zai ba shi kula. Saboda me? Ka ci arzikin wannan dokin na manzon Allah alaihi salatu wasalam. To haka ake koyi da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Allah ka sanya mana bin tafarkin Annabi alaihi salatu wasalam da yin koyi da shi a cikin al'amuransa da ayyukansa alaihi salatu wasalam. To bayan Annabi alaihi salatu wasalam sun yi kwana 3 a cikin wannan kogo ainihin na Sauru, Annabi alaihi salatu wasalam sai suka fito bayan kwana 3, aka ɗora su akan hanya wacce za ta kai su Yasriba. To amma hanyar da za ta kai su Yasriba, Annabi sha tale-tale suka yi don Allah ya ɓatar da hankalin waɗannan mushrikan Maka. A ƙa'ida misali, idan wannan hanyar ita ce za ta kai ka straight, to sai a buɗe hanya a nan, sai an yi sha tale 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 tale, sannan a dawo, sannan a ɗora a kan wannan hanya wacce za ta inke ta kai ka inda kake buƙata. To haka suke wannan sha tale talen. Haka suka taho, Annabi alaihi salatu wasalam suna tafiya sai suka haɗu da wani ana ce masa Suraqatu ibn Malik. Suraqatu ibn Malik ya taho kawai sai ya ji labari, ai duk wanda shi ya haɗu da su Annabi ya wuce, amma da ya je cikin Maka, ai kafin ya ƙarasa Maka sai ya ji labarin ai duk wanda ya ga su Annabi da shi da Abubakar, to idan ya kawo su a rayaye ko a mace, to za a ba shi raƙumai guda 100. Ai Suraƙatu bai gaya kowa ba, ai kawai sai dawo. Yana dawowa sai da ya zo ya riski su Annabi, ga Suraƙatu ga su Annabi alaihi salatu wasalam. Ai yana towa Annabi ya ce ƙasa kama min dokin ƙafar Suraƙatu. Ai ƙasa kawai sai ta kama ƙafar, ya gaba ya baya, ya ji shi digirgir, ya shi shi ya ƙi motsi. Ai sai Suraƙatu ya ce ya ɗan Abdullahi, ai man afuwa, ai man alfarma, ba abin da zan muku. Annabi ya ce ƙasa sake shi. Ƙasa tana sakinsa. Ai Annabi ya juya, ai Suraƙatu kawai sai to Annabi ya ce ƙasa kama mun ƙafar dokin Suraƙatu. Ai ƙasa sai ta ƙara kamawa, sai da aka yaka so uku. Sai ya ce ya ɗan Abdullahi, na ɗaukan maka alƙawari ba zan cutar da kai ba, kuma ba zan ba da labarin cewar na gan ku ba. Annabi ya ce Allah in gaskiya yake Allah ka saka mas. Ai kawai sai Allah ya saki kafar dokin Suraƙatu. Ai Suraƙatu kawai sai ya juya. Annabi alaihi salatu wasalam kawai suka juya da shi da Sayyidina Bakar suna tafiya. Sai da Suraƙatu ya to, ai duk wanda ya haɗu da Suraƙatu sai ya tambaye shi, ya Suraƙatu, ka ga ɗan gidan Abdullahi? Sai ya ce a'a, ban gan su ba, ai tun daga waje kaza nake na taho, amma ban haɗu da su ba. A ƙarshe haka suka dinga haɗuwa da mutane, bai gaya wa mutane cewar ya ga su Annabi ba. Annabi alaihi salatu wasalam suna tafiya Sai da suka zo wata alƙarya, alƙaryar Umma Ma'abadin, suna zuwa Annabi alaihi salatu wasalam suna buƙatar su huta, sannan ana buƙatar ɗan wani guzuri, wani abu da za a ci, saboda yanayin yunwa. Sai na Bakar yana buƙatar ya ci abinci, shi ma Annabi yana buƙatar ya ci abinci. Ai suna yada zango a gidan wannan mata Ummi Ma'abadin. Annabi alaihi salatu wasalam sai ce, ya Ummi Ma'abadin, yake wannan dattijuwa, wannan mata, ai mun zo mu 'yan tafarki ne, ma'ana matafiya ne, muna buƙatar wani abin da za mu ci. Sai ta ce, wai gashi ba ni da abinci, ga dabbobi na duk sun tafi kiwo, ballantana ku tatsi ɗaya daga cikin nonon waɗannan awakai nawa, amma duk sun tafi kiwo baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce gaskiya ne. Sai Annabi yana juyawa, Annabi kawai sai ya ga wata ƙaramar akuya ta rame, ta ƙanjame, ta ƙeƙeshe, duk gashin jikinta ma ya fara fita. Sai Annabi ya ce, ya ke wannan dattijuwa, to ai ga wata akuya can, me zai hana ki mana izini mu tatsi nononta? Sai ta ce, haba kai wannan mutum, wannan bawan Allah, ba ka ganin ta rame, ta ƙanjame, ta fyaɗe, ta zuƙe, ta lalace, ba ta da lafiya, ai saboda rashin lafiya ma ta kasa bin ƴan uwanta kiwo. Annabi ya ce gaskiya ne, amma idan kin mana izini sai a tatsa. Wai ita irin kamar to shikenan a tatsa ɗin nan, gashi nan na yi muku izini. Ita tana ganin ba abin da za a samu a jikin wannan ainihin akuya, saboda me? Ramammiya ce, ga hantsarta ta ɗame, ba komai a ciki. Ai Annabi ya ce to inda ƙwarya ɗan taimaka mana. Ai sai ta ɗauko ƙwarya kawai sai ta ba Annabi. Annabi yana zuwa bakin kusa da wannan ainihin wannan akuya, Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya ɗan sunkuya haka, ai nan gashin manzon Allah sai ya rangazo nan. Ai Ummu Ma'abadin kawai ta yi haka, ta duba ta ga wannan wani irin mutum ne. Ai kawai sai Annabi ya yi haka, sai ya ɗaga gashinsa, da Annabi ya ka kawai washar, sai ya zauna a nan kafaɗar Annabi. Annabi kawai sai ya ɗan ɗaga nan gefen gashinsa, Annabi sai ya mai da shi haka. Ta ce la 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 la, wannan wani irin kyakkyawan mutum ne. Ai ta kawai sai ta gyara zama, kai bara na kalli kyau iya kyau, bara na kalli wannan wani irin tsarin halitta ne. Ai Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya ɗan zage nan mayafinsa. Ai kawai da ta kalli nan dantsan Annabi, ta ga wani irin santalelan hannu, ga wani haske na tashi, ta ce a a a a a, wannan kyakkyawa haka, hai gaskiya wannan mutumin kyakkyawa ne. Ai Annabi kawai da ya kama bayan wannan akuya, ai akuya sai ta yi sambal kawai. Allah subhanahu wata'ala sai ya sa wannan akuya kawai sai ta murmure, ta girgije. Ai da ta kaɗa jikinta, wannan tsohon gashin duk sai ya fita. Annabi yana kama hantsanta, ai kawai sai Allah ya cika hantsar nonon wannan akuya da nono tsartsar. Ai Annabi yana ja haka kawai sai nonon sha kawai sai ya cika bakin wannan ƙwaryar. Ka san ƙa'ida, idan zaka tatsi nono haka ake, ana tatsa, ana tatsa. Waɗanda suka iya tatsar nonon akuya ko saniya sun sani haka ake, ana zuga, ana tatsa, ana matso shi, ana tatsa. Amma shi manzon Allah ai da ya tar ƙwaryar kawai haka ya kama, kawai yana ja, ai da ya saki kawai sai nonon sha, ai kawai sai ya cika bakin wannan ƙwarya. Annabi ya ce alhamdulillah. Ai wannan Ummu Ma'abadin kawai ta haka, Annabi kawai take kallo. Ai kawai ta riga ta yi fana'i, ta narke cikin kallon manzon Allah alayhi salam. Shi yasa manzon Allah kyakkyawa ne lamba ɗaya duk duniya. Allah bai ƙagi mai kyau kamar manzon Allah ba. Wata rana ai sai da Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ana faɗar kyau, ana faɗar kyawu na Annabi Yusufa, saboda kyawunsa ai mata suna yayyanke hannu, saboda ai Zulaikha da ta nemi Annabi Yusufa, wannan ta sa matan Misira sai suka dinga waƙa suna imra'atul azizi turawidi fataha an nafsihi, ai ku yi mata uzuri, qad shagafaha hubba. Ai ƙaunar wannan Yusufa ai ita ce ta mamaye zuciyarta. Ai wannan ana waƙa, ai karab sai ta ji waƙa, hankalinta ya tashi, sai ta ce da ainihin mijinta, ina so zan haɗa walima, a gayyato min matan Misira. Bayan an gayyato matan Misira, ai Zulaika sai ta ba su wuƙa suna yanka kankana, aka ce kabewa, aka ce kuɓewa, saɓanin dai malamai abin da suka yi rawaita, abu dai ta ba su suna yankawa. Sai ta ce, ya Yusufa, ai ya na haɗa mutane Suna min aiki, baka je kai musu sannu da aiki ba, sa wannan kayan ka fita kai musu sannu da aiki. Ai Annabi Yusufa yana sa kaya, yana fitowa ya ce, "Kai, sannun ku da aiki." To ka san ka'ida, idan kana kanka yana ƙasa, kana aiki, kana aiki, sai wani ya ma sannu da aiki, za ka ɗaga kai, musamman baka san shi ba ko baka san muryarsa ba, za ka ɗaga ka ga wai wane ne yake ma sannu da aiki. Ai ɗago kan da mata suka yi kawai, sai suka ga Annabi Yusufa. Ai sai suka shagala da kallon kyawun Annabi Yusufa, sai suka fara daddatse hannunsu, suna yayyanke hannunsu. Ai mai matan Misira suka ce, "Qulna hasha lillah, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim." Suka ce, "Kai, hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hadha basharan, wannan ba mutum ba ne ba, in haza illa malakun karim, wannan ai sai dai mala'ika ne, a mala'ikun ma ba na baya baya ba, ai manya ne daga cikin manyan mala'iku." Ai suka dinga yayyanke hannayensu. To ba tarihin Annabi Yusuf zami ba, saboda Allah subhanahu ta'ala da ya ƙagi kyau guda 10, sai ya ɗauki guda tara sai ya manna wa Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan guda ɗayan sai Allah ya kasa shi gida 10, guda tara sai Allah ya manna wa Annabi Yusufa wannan kyan guda tara. Guda ɗaya Allah ya raba wa mutane, dabbobi, tsuntsaye, mala'iku, ƙwarika, dabbobi gaba ɗaya. Duk wani abu mai kyau idan ka gan shi mai kyau, to yana cikin wannan guda ɗaya. Guda tara Allah ya manna wa Annabi Yusufa. Shi yasa idan kana so ka kamo Annabi Yusufa kyau, sai ka tattara kyawun tsuntsayen duniya da na ƙwarukan duniya da na mutanen duniya da na dabbobin duniya da na aljanun duniya da duk wani abu mai kyau, ka manna wa mutum ɗaya wannan kyawun su tara, sannan za ka kamo Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba kyau. Shi kuma sai ka haɗa kyansa su tara ka manna wa mutum ɗaya, sannan zai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyau. Shi yasa ba a kama Annabi a kyau. A kyau babu kamar manzon Allah. Shi yasa ɗan aljanna ma yana shiga aljanna da kyawun Annabi Yusufa saboda ɗan tsarkinsa. To shi yasa ai wannan kyan ne a sai da Aisha ta ce, ya Annabi alaihi salatu wasalam, ana ta faɗan kyan Annabi Yusufa, ana ta faɗan kyau. Alƙur'ani ma ya yi magana akan kyan Annabi Yusufa, wai ya ma'aikin Allah, shin yaya kyan Annabi Yusufa nan yake? Annabi ya ce, Aisha, kina son ki ga Annabi Yusufa nan dai da ake ta magana? Ta ce ƙwarai da gaske. Annabi kawai sai mata haka, sai ga taswirar Annabi Yusufa a hannun manzon Allah, nan tafin hannun Annabi. Ai a sai da Aisha da ta kalli Annabi Yusufa, ta kalle shi tsaf, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ai san galalin hannunka ko ‘'yan yatsun hannunka ma ai sun fi Annabi Yusufa kyansa gabaki ɗaya. To yaya ‘'yan yatsun manzan Allah suka fi Annabi Yusufa kyau gaba ɗayansa? To yaya in ka to san galalan hannun Annabi? Yaya idan ka to tsarin siffa kyau na fuskar manzan Allah, yaya za ka ga Annabi? Sai malamai aka ce, to ai shi Annabi Yusufa mata suna fitunuwa da kyansa, shi ko manzan Allah tare da ya fi Annabi Yusufa kyau, me yasa ba a fitunuwa? Sai aka ce, eh, ai shi manzan Allah, Allah ya sa masa kwarjini, ga baha'i, ga kamala, shi yasa shi manzan Allah ba a iya haɗa ido da shi haka. Ka haɗa ido da Annabi, ai sai dai ka sunkui da kai. Idan fa Annabi ya taho a nesa, za ka dinga shauƙi, kana shauƙi, Annabi, Annabi, kana shauƙi, amma da ya zo sai dai ka haka, sai dai ka sunkui da kanka, ba za ka iya. Ai wani ya taɓa cewa, ai na ji an ce ɗan gidan Abdullahi yana da kwarjini kaza da kaza, ai ni ba zai mun kwarjini ba. Ai ran nan sai aka yi wani abu, ya shawo kwana, manzan Allah ya shawo kwana. Ka san ana irin wannan, ka sha kwana, mutum ya sha kwana, baka san da shi ba, bai san da kai ba, ku ci karo karam. Ai ya shawo kwana, Annabi ya shawo kwana. Ai da suka haɗu da Annabi, zuciyarsa ya ji ta wani pat pat, yadda ka san za ta fasa mai ƙirji ta fito, haka zuciyarsa ta yi. Annabi ya dafa zuciyarsa kai ya ce, sannu, ya haƙuri, ɗan gidan Abdullahi ne fa, ba wani sarki ba, ba wani mai mulki ba ne ba, ba kowa ba ne ba, ai ɗan gidan Abdullahi ne. Ka san shi manzon Allah akwai tawadu'u, akwai ƙasƙantar da kai. To shi yasa shi manzon Allah ba a iya gaba da gaba da Annabi, ba a iya haɗa ido da Annabi. Da kakan na Annabi kawai sai dai ka sunkui da kai, kawai sai dai ka shiru. Sai shi yasa sahabban manzon Allah idan suka zo gaban manzon Allah, idan Annabi yana nufa, wallahi idan suka sunkui da kansu, malamai suka ce sai tsuntsu ya hau kansu ya tashi, ba tare da tsuntsun ya san cewar kan ɗan adam ya hau ba. Shi kuma sahabin Ba tare da ya san cewa tsuntsu ya hau kaina ya tashi ba. Saboda me? Saboda ladabi da manzan Allah. Shi yasa ka kalli annabi haka, wane halitta? Ai ba a iya ƙura manzan Allah ido. Shi kuma manzan Allah baya ƙura mutum ido ya dawwamar da ganinsa akan fuskarka. Shi ma manzan Allah da ke mai alkunya ne, annabi kallonsa da kefin ido yake haka. In ya ɗan kalle ka kawai sai ya sunkuyi da kai. Ka san idan kyau ya kai kyau, to kunya ce take shiga. In kyau, duk wanda ka gani mai kyau, har in dai ya amsa sunansa mai kyau, za a gan shi yana da kunya. To manzan Allah shine shugaban kyawawa, kuma shine shugaban masu alkunya, shine shugaban masu kunya, alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ai annabi alayhi salatu wassalam yana karɓar wannan, yana tatsar wannan nono. Ai annabi sai ya sha. Bayan ya sha, sai ya bawa sayyidina Abubakar, ya ce, "Ya Abubakar, kai ma sha." Sayyidina Abubakar ya sha. Bayan sayyidina Abubakar ya sha, annabi ya ce, "To mun Ummu Ma'abadin mun gode." Ai kawai kallon annabi ya ɗimauta ta, ya shagaltar da ita, alayhi salatu wassalam. Allah kai mana tukwici da ganin wannan kyakkyawar siffa. Allah kai mana tukwici, Allah kai mana alfarma da ganin kyawun siffar manzon Allah. Allah kai mana alfarma da ganin kyawun fuskar manzon Allah. Allah kai mana alfarma mu ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ka san shi manzon Allah idan fa ka kalle shi, wallahi sai ka manta da halitta baki ɗaya. Kallon manzon Allah sai ya sa ka manta da halitta baki ɗaya. Saboda me? Saboda yadda za ka kalli manzon Allah ya shagaltar da kai, alaihi salatu wassalam. A ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam in datse ya yi ban kwana da Ummi Ma'abadin. Annabi alaihi salatu wassalam ya cirautu ya ƙara tafiya. Ai bayan ya tafi, Ummi Ma'abadin sai ga mijinta Abu Ma'abadin ya dawo. Ai yana dawowa kawai sai ya ji gida ya kauraye da ƙanshi. Ya ce, "Ke Ummi Ma'abadin?" Da yake shi kuma yana da wata al'ada, al'adarsa guda.